Saurari Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. Kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa tsohon shugaban Amurka Barack Obama ya shaida babban taron jam'iyyar Democrat cewa Amurka a shirye take ta buɗe sabon babi na shugabancin Kamala Harris. Bayan kammala ziyararsa a Gabas ta Tsakiya, sakataren harkokin wajen Amurka ya ce babu wani sauran lokaci da za a ɓata kafin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. A Najeriya, wata sabuwar ƙungiya ta gogaggun 'yan siyasa a arewacin ƙasar ta ce ta fara lissafin samar da mafita ga yankin.
Duk wanda yake arewa ya san halin da muke ciki a yanzu, kuma ya zama dole mu taru mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga yadda za mu fitar da arewa daga cikin musibar da muke ciki. Mun riga mun san abin da yake faruwa, kuma dole a nemo kai mafita.
To yayin da ake ci gaba da fama da wahalar man fetur a Najeriya, ƙungiyar dillalan man ta ce ita ma mambobinta na wahalar samun sa duk kuwa da sun biya.
Man nan ba a ba mu ba, mun saya ba a ba mu kayan ba, mun biya ba a ba mu mu ɗauko mu zo mu saida ma da al'umma ba. Ba abin da mai gidan mai zai yi da mai, balantana a ce wai zai ɓoye mai wai don ya samu riba, wani riba?
To a Nijar za mu ji wani yunkuri na ƙoƙarin dawo da tsoffin 'yan bindiga cikin al'umma da nufin samar da zaman lafiya a yankin Sahel. Amma da farko zan fara da labaran duniya. Tsohon shugaban Amurka Barack Obama ya shaida babban taron jam'iyyar Democrat a Chicago cewa Amurka a shirye take ta buɗe sabon babi na shugabancin Kamala Harris. Tsohon shugaban ya kuma zaburar da 'yan Democrat kan tabbatar da ganin Harris ta yi nasara.
If we each do our part over the next 77 days, if we knock on doors, if we talk to our
Obama ya ce idan duka muka yi abin da ya dace a sauran kwanaki 77 nan gaba, muka bi gida-gida tare da yin magana da abokanai da makwabta, Kamala Harris za ta yi nasara a matsayin shugabar Amurka. Obama ya bayyana tarihin Kamala Harris a matsayin na mai gabatar da ƙara da ke farautar manyan masu lalata da ƙananan yara, tare da bayyana Donald Trump a matsayin wanda kawai ke son madafan iko don cimma burinsa. Yayin da yake kammala ziyararsa a Gabas ta Tsakiya, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce babu wani sauran lokaci da za a ɓata kafin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza.
Israel has now accepted that proposal. I heard that directly from Prime Minister Netanyahu yesterday.
Mr. Blinken ya ce Isra'ila ta amince da daftarin yarjejeniyar a tattaunawar da ya yi da Netanyahu, kuma yana fatan Hamas ita ma za ta amince, ta yadda ɓangarorin biyu za su ci gaba da tattauna aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya. Mr. Blinken dai ya sake jaddada cewa Amurka ba za ta amince da ci gaba da mamayar da sojojin Isra'ila ke yi ba na tsawon lokaci a Gaza. Kalamansa na zuwa bayan rahotannin da ke cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ci gaba da magana kan ci gaba da kasancewar sojojin Isra'ila a kan iyakar Gaza da Hamas da Masar. Jagoran yada Isra'ila ya buƙaci Benjamin Netanyahu da ya gaggauta amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza tun kafin 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su su mutu. Yair Lapid ya zargi Firaministan da yunƙurin yin zagon ƙasa ga tattaunawar. Tun da farko sojojin Isra'ila sun samu gawarwaki shida a Khan Yunis daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su. An yi garkuwa da mutanen ne a harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. Daga cikin mutum 251 da Hamas ta yi garkuwa da su, ana tunanin 73 daga ciki har yanzu suna raye. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta ce mutum 13,000 ta kama da aikata munanan dabi'u a shekarar da ta gabata. Rahoton ma'aikatar tabbatar da da'a ta gwamnatin Taliban ya kuma ce kayan kiɗa 20,000 aka lalata.
Many of those detained were women, either for infringing rules on Islamic
Wakilin BBC ya ce galibin waɗanda aka tsare mata ne waɗanda suka saba dokokin shari'a na Taliban. Sannan an kori jami'an tsaro kusan 300 daga aiki saboda sun ƙi aza gemu. A ɗaya ɓangaren kuma rahotanni sun ce an hana manzo na musamman na hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya wato shiga Afghanistan. An bato kakakin Taliban na cewa an hana Richard Bennett ne shiga ƙasar saboda abin da Taliban ta kira da mummunar farfaganda game da ƙasar. Babu dai wani martani kawo yanzu daga Majalisar Ɗinkin Duniya. A wata makala da aka wallafa a wata jarida, Mr. Bennett ya zargi Taliban da ƙoƙarin kawar da mata daga doron ƙasa. 'Yan sanda a Kenya sun kaddamar da farautar babban wanda suke zargi da kashe mata da aka gano gawawwakinsu a wani wurin zubar da shara na birnin Nairobi. Collins Jumaisi Kalusha ya tsere ne daga hannun 'yan sanda a babban birnin ƙasar tare da wasu 'yan ƙasar Eritrea. An kama jami'an 'yan sanda takwas da ake zargi da taimaka musu wajen tserewa.
Gano gawawwakin matan dai a watan da ya gabata ya tayar da hankalin al'ummar Kenya. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, tsohon shugaban Amurka Barack Obama ya shaida wakilan jam'iyyar Democrat cewa Amurka ta shirya tsab domin buɗe sabon babi na shugabancin Kamala Harris. Ya zayyano tarihin gwagwarmayarta a matsayin mai gabatar da ƙara, inda ta jajirce wajen yaƙar manyan bankuna da masu cin zarafin ƙananan yara ta hanyar lalata. Yana mai cewa ta sha bamban da Donald Trump mai ɗaukar mulki a matsayin hanyar cimma burin kansa. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Kafin jawabin Mr. Obama, sai da uwar gidansa Michelle Daga nan sai Mr. Obama ya fara nasa jawabin, inda ya buƙaci wakilai su yi aiki tukuru domin zaɓen Kamala Harris.
If we each do our part over the next 77 days,
Ya ce idan duk muka yi abin da ya dace nan da kwana 77, idan muka bi gida-gida da kuma kiran waya domin tuntuɓar abokan arziki, idan duk muka jajirce kamar ba za a ƙara yin wani aiki ba a nan gaba, idan kuma muka tsaya daram akan abin da muka yarda da shi, za mu zaɓi Kamala Harris a matsayin sabuwar shugabar Amurka.
We will elect Kamala Harris as the next president of the United States.
Kamala Harris dai ta fice daga babban taron jam'iyyar Democrats domin komawa fagen daga a yaƙin neman zaɓen da ke ci gaba da gudana a sassan ƙasar. Ta kuma riƙa shaidawa magoya baya cewa suna da zaɓin ko dai jin daɗin nan gaba ko kuma su koma ga abin da zai ci gaba da mayar da ƙasar su baya.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To har wa yau dai batun siyasa ne, amma a Najeriya, inda wasu masu kishin yankin arewacin ƙasar suka bullo da wani sabon yunkuri da nufin samar wa yankin ingantaccen shugabanci da alƙibla ta fuskar siyasa da tattalin arziki da zamantakewa. Hakan dai ya biyo bayan irin halin zaman kara zube da taɓarɓarewa al'amurra da suka ci yankin na arewacin Najeriya ke ciki. Har ma sun kafa ƙungiya mai suna a Turanci, wato a Turancin Ingilishi, League of Northern Democrat, wanda wani taron dangi ne na masu faɗa a ji a yankin da suka haɗa da tsofaffin gwamnoni da ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa da tsofaffin sojoji da na 'yan sanda da sauran masu ruwa da tsaki na arewa. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Halin tsaka mai wuya da yankin arewacin Najeriya ke ciki a yanzu dai al'amari ne mai tanganda abin nan da akan ce ba a nuna wa na rigingine wata, kamar da yadda Ɗan Buram Zazzau Muhammad Sani Sha'aban, wani ɗan siyasa a jihar Kaduna, ya bayyana.
Ba sai an tambayi duk wani ɗan arewa ba, babba ko ƙarami, mace ko namiji, akan abubuwan da suka addabi arewa. Zanga-zanga da aka yi na kwanan nan ya nuna ma duniya, ya nuna ma Najeriya, ya kuma tayar da duk wani ɗan arewa da ke kishin arewa da ya damu da abin da ke damu mu. Shin yau menene arewa za ta bugi ƙirji ta ce ba matsala ne a gare ta ba? Yunwa ko talauci ko kuma jahilci na rashin noma da aka san arewa da shi shine ginshikin mu, kusan ya gagari ba don komai ba saboda ayyuka da suka shafi tsaro.
Wannan hali da ake ciki a yankin arewacin Najeriya abin tsayawa a duba ne don kawo gyaran da ya dace, a cewar Hajiya Inna Maryam Ciroma, wata jigon siyasa a jihar Borno.
To gaskiya wannan damuwa ta arewa damuwarmu ne duka. Mun san halin da arewa ke ciki yanzu. Abu ne wanda ni kullum damuwa na shine wace irin arewa ne za mu bar wa 'ya'yanmu da jikokinmu. Domin iyayenmu wanda suka wuce gaba kullum muna kotun nasu, su Sardauna, su Aminu Kano, su to duk wayannan mutanen ai sun yi adalci. Shugabanninmu kowa kan shi ya sani, ba ma tunanin arewa. Dole ne mu tsaya mu zana abubuwan da suke damun arewa. Idan aka zana abubuwan da suke damun arewa, shugabannin arewa su zauna su haɗa kai, su ga su ɗauka ɗaya bayan ɗaya, me za mu iya yi mu gyara arewa da wannan damuwa ɗin.
Jifar masu irin wannan tunani dai ta dace da waiwaye, domin kuwa wasu masu kishin yankin na arewacin Najeriya sun yunƙuro da hoɓɓasar samar da mafita ƙarƙashin jagorancin Sanata Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano.
Wasu daga cikinmu suka yi tunanin wannan matsalolin nan kullum ana surutun su, arewa ta lalace, matasa sun lalace, ba gwamnatin kirki, ana sace kuɗin mutane, ba a mana aikin komai, ba a waye. Sai muka tsuntsunto masana gogaggu a filaye daban-daban. A'a, a siyasa ne, A tsarin gwamnati ne, ma'aikatan gwamnati ne, tattalin arziki ne, duk dai wani abu da ka sani. Mu yanzu mun kai kamar 200. Babban burin shine wane matakai za mu ɗauka mu faɗakar da al'ummarmu ta arewa su waye, su san su waye kamata ne su shugabance su.
Ƙoƙarin waɗannan ba a nan ya tsaya ba, domin kuwa zai haɗa da batun samar da mafita ga jama'ar yankin ta fuskar tattalin arziki da zamantakewa da dai sauransu. Yanzu saura da me ga ta bakin Hajiya Ummul Khairu Abdullahi Getso, wata 'yar kishin ƙasa.
Duk wanda ake arewa ya san halin da muke ciki a yanzu, kuma ya zama dole mu taru mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga yadda za mu fitar da arewa daga cikin musibar da muke ciki. Mun riga mun san abin da yake faruwa, kuma dole a nemo kai mafita.
Dama dai akan ce hannun wani baya sha wani miya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To hanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasar Ipman ta ce ta shafe watanni ba tare da samun wadataccen man da mambobinta ke buƙata ba, tare da nisanta ƙungiyar da wahalar man da tsadarsa da ake fuskanta a sassan ƙasar. A jihohi da dama dai an shafe tsawon makonni ana ganin dogayen layuka a gidajen mai saboda ƙarancinsa, lamarin da ya jefa harkokin jama'a da dama cikin matsala. Kamfanin NNPC da ke samar da man a Najeriya tuni ya ce yana ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar. Amma a hirarsa da Imam Sale, shugaban ƙungiyar dillalan man shiyar arewa maso yammacin Najeriya, Alhaji Salisu Tantan, ya ce su ma suna wahalar samun man duk kuwa da cewa sun biya.
Tsakani ga Allah, maganan wannan ƙarancin mai na wannan lokaci na man fetur ba laifin mambobinmu ba ne. Mu 'yan kasuwa ne, a matsayin mu na 'yan kasuwa mu je kasuwa mu so mu zo mu zuba a gidajen mu mu sayar ma da al'umma. Ba wani ɗan kasuwa ko kuma wani kamfani na 'yan kasuwa da suke zuwa su je su shigo da mai ɗin nan. Hukumar NNPC ita ne da kanta take zuwa ta je ta shigo da mai ɗin nan daga waje. Mu kuma a wurinsu muke saya, mu zo mu sauke a gidajen manmu mu saida ma da al'umma. Mu kanmu mun biya sama da wata 2, 3 ba a ba mu man nan ba, kuma mun biya da kuɗaɗenmu. Amma a ba mu kayan mu zo mu saida ma da al'umma a gidajen mu ba mu samu ba. To ya mutumin da yake shi ɗan kasuwa ne, aikin shi ko kuma sana'an shi ya siyo ya zo ya saida ma da al'umma, sai kuma a zo a ce wai za a ɗaura mai nauyin ƙarancin abun nan. Tsakani ga Allah, mu dillalan man fetur masu gidajen mai masu zaman kansu ba a mana adalci.
Zargin da ake shi ne akwai man nan adana a gidajen mai da dama na Najeriya, ba kwa fito da shi ku sayar ne domin in an shiga wani yanayi irin wannan ku fito da shi ku ci ƙazamar riba.
Tsakani ga Allah, Imam Sale, ba gaskiya ba ne. In kuma ana tunanin wani abu ne, duk masu gidajen mai wa'inda suke ƙarƙashin mu, duk wanda ya zo yake mai wannan zargi, a matsayin ka na mai gidan mai ka buɗe mai, a buɗe mai underground tank a duba a gani.
Amma kusan makonni kenan ana ta fama da wannan matsala, shin me yasa ake ɗaukan tsawon lokaci haka?
Man nan ba a ba mu ba, mun saya ba a ba mu kayan ba. Mun biya ba a ba mu mu ɗauko mu zo mu saida ma da al'umma ba. Ba abin da mai gidan mai zai yi da mai, ba abin da zai yi da shi, balantana a ce wai zai ɓoye mai wai don ya samu riba. Wani riba? Ai mu cutuwa ma muke yi a halin da ake ciki a yanzu na wannan karanci da ake fama da shi. Mu mun fi kowa cutuwa saboda mu 'yan kasuwa ne, mu sana'ar mu mu saya mu so mu zo mu saida ma da al'umma. To mun saya an riƙe kuɗin, ba a ba mu kayan mu zo mu saida.
Amma shi kamfanin NNPC ya muku bayani akan abin da yasa baya baku man kamar yadda kuke zargi?
Eh to, sun yi bayani, sun fitar da sanarwa, matsaloli ga sunan kala-kala. Babban matsalan su suna maganan cewa man nan yana zuwa musu a sama da farashin da su suke saidawa. Idan man nan ya shigo, landing cost ɗin mai ɗin nan is above 1000 naira per liter.
Wato ya wuce naira dubu guda akan kowace lita.
So idan sun zo ya wuce. So idan sun zo sun sayar mana, mu kuma mu zo mu sayar ma da al'umma akan naira 640, 660 ko 650. To wannan giɓin da ake samu, ita gwamnati ya kamata ta dawo ma da hukumar NNPC wannan giɓin kuɗin, wanda yake idan suka dawo musu da shi, da shi ne za su koma kasuwan duniya da suke so wannan tataccen mai a dawo a zo da shi. So inda ana Cike musu gibin akan lokacin da ya kamata, da wannan ƙarancin da aka samu na rashin shigowar mai ɗin, mu kuma da muka saya a sayar mana dandana mu zo mu saida ma da al'umma, da ba za a samu ba.
Shugaban ƙungiyar dillalan mai shiyar arewa maso yammacin Najeriya, Alhaji Salisu Tantan kenan. To shin har yanzu gwamnatin Najeriya na biyan tallafin man fetur? To wannan labari dai yana nan a shafinmu na wato intanet bbchausa.com. Za mu haɗa kan arewa da samarwa yankin mafitar siyasa, in ji Shekarau. Shi ma wannan labarin na nan a shafinmu na intanet bbchausa.com, sai ku garzaya domin ku karanta. Yanzu kuma agogonmu na cewa ƙarfe wato 7 ne saura 16 a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To gaba za ku ji wani bincike da ya ce an samu raguwar ɗaliban Najeriya da ke zuwa karatu a Burtaniya. Yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda ministocin cikin gida da na shari'a na ƙasashen Mali da Nijar ɗin ke wani taro da ya haɗa tawagogin gwamnatocin ƙasashen biyu kan batun kula da al'amuran da suka shafi dawo da tsoffin 'yan bindiga cikin al'umma da nufin samar da zaman lafiya a yankin Sahel. Tunda farko dai ƙwararru kan wannan batu ne suka yi nasu zama na kwanaki 2, inda suka samar da shawarwari da hanyoyin da ƙasashen za su iya amfani da su domin nasarar wannan aiki. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Taron da ke zaman wani ɓangare na gudanar da ayyukan ƙungiyar ta AES, wanda zai ba tawagogin ƙasashen biyu damar yin masanyar ilimi da bayanai da karawa juna sani kan batun kula da tsaffin mayaƙan ƙungiyoyin masu da'awar jihadi da suka ajiye ko suke da sha'awar ajiye makamai. Da haka shugaban tawagar Mali Boya Dambele, mai ba shugaban majalisar mulkin sojan Malin shawara, ya bayyana cewa.
C'est un honneur et un plaisir pour nous d'assister ce matin à cette réunion, nous l'espérons, d'échange, de donner et de recevoir.
Ya ce farin ciki ne gare su su zo Nijar don samun bayanai kan abin da ya shafi kwance ɗamara ga 'yan ƙungiyoyin jihadi, ɗaukar nauyinsu da kuma kula da su ta yadda za su yi amfani ga ƙasa. Ya ce yayin wannan zama suna sa ran samun ilimi kan wannan batu a ƙoƙarin da ƙasashen ke yi na neman dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin na AES. Shi kuma a nashi ɓangare sakatare janar na ma'aikatar ministan cikin gida, Kwamishina Ayuba Abdurrahman, cewa yake.
Cela montre, si besoin est, la réalité et le dynamisme dans l'opérationnalisation de notre confédération.
Ya ce hakan dai na nuna tabbatuwar niyyar aiwatar da al'amuran ƙungiyar AES kamar yadda al'ummomin ƙasashen suka buƙata. Ya ce yaƙi da ta'addanci da sauran manya-manyan laifuffuka na tsakanin ƙasa da ƙasa da ake yi domin biyan buƙatun wasu manyan ƙasashe tare da ban hannun wasu 'yan ƙasa da aka ɓadda ake kuma wasa da hankalinsu na zaman ƙalubale babba ga ƙasashen AES. Ya ce don fuskantar wannan ƙalubale ƙasashen sun ɗaura ɗamarar yaƙi da waɗannan matsaloli kamar yadda dakarunsu ke samun nasara gaban mayaƙan. Sai dai masu nazari kan al'amuran tsaro irin su Abdurrahman Alkasim na da ra'ayin cewa Nijar na da ƙwarewa kan yadda ake yi da tubabbun, kuma ya dace a ɗauki darasi daga gare ta.
Tabbas masaya bayani ko husa'a bisa yadda aka tahiyar da tsari na tubabbin masu ɗauka wanda suke ɗauke da makamai ko tubabbin masu tsatsauran ra'ayi, wata husa'a ce wadda ana iya cewa Nijar da Najeriya suna da ita, kuma ita ga Mali babu abin da ke kusa gare ta kamar ta zo ta koyi irin wannan husa'a a jamhuriyar Nijar, kuma wani abu ne wanda ake ci gaba da jarabawa kuma yana ba da sakamako tare da gudunmuwa ta uwaye da 'yan uwa da abokan zamantakewa na yankunan da ke fama da waɗannan matsaloli.
Sai dai a nashi ɓangare shi ma Abbas Abdulaziz, wani masanin tsaron, cewa yake yau shekara 30 da suka wuce Nijar ta tsinci kanta cikin irin wannan hali kuma ta shawo kan matsalan, hakan yasa Nijar ta zama misali ga sauran ƙasashen.
Mun gani na lokacin tawaye da ya wakana Nijar yanzu kusan shekara 30, musamman babban tawayen ne da an ka fuskanta an ciwo kan shi. Waɗanda sun ka taɓa yin can da tawayen yanzu an kai musu zancen tawaye ma zancen demokrasi za su yi ma kenan. Kai ya waye, wannan abun shawa ne a ce kaman ƙawayen Nijar musamman Mali Da ke fuskantar matsalolin tsaro irin na waɗanda Nijar ta taɓa fuskanta, musamman na tawaye, su zo su gani su ji.
Ƙasashen biyu da cewa da Mali da Nijar a 'yan kwanakin nan na nazari kan yadda za su mai da hankali ga tattaunawa da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai baya ga matakai na soja domin magance matsalar tsaron da ke addabar su.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To a Kenya 'yan sanda sun kaddamar da farautar wato kamo mutumin da ake zargi da kisan mata da yawa wanda ya tsere daga hannun jami'an tsaro. Shugaban rundunar 'yan sandan Kenya ya ce an kama jami'ai takwas da suka taimakawa da ake zargin sun taimakawa wani mutum wato da kisan mutane da dama wato ya tsere daga gidan yari. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
An kama Mr. Kalusha ne a watan da ya gabata bayan da aka tsinci gawawwakin mutane a wani wurin zubar da shara. 'Yan sanda sun ce ya amsa laifin kashe mata 42, ciki har da matarsa. Sai dai daga baya lauyan Mr. Kalusha ya ce an tilasta masa ne ya amsa waɗannan laifuka. Da yake jawabi ga manema labarai a Nairobi, babban sifetan 'yan sandan Kenya Gilbert Masengeli ya ce ana ci gaba da bincike domin kamo waɗanda suka tseren.
We have launched manhunt to rearrest the escapees.
Ya ce mun kaddamar da bincike domin sake kamo waɗanda suka gudun. Muna ƙara kira ga jama'ar gari su taimaka mana da bayanan da za su kai mu ga nasarar kama waɗannan mutane, musamman Collins Kalusha wanda ake zargi da kisan kai.
Collins Jumaisi Kalusha.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam dai na kira a gudanar da bincike mai zaman kansa domin tabbatar da cewa babu hannun 'yan sanda a kashe-kashen. 'Yan sanda sun ce sauran mutane 12n da suka tsere tare da Mr. Kalusha 'yan ƙasar Eritrea ne da aka tsare saboda shiga Kenya ta barauniyar hanya.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To wani binciken jaridar Financial Times ta Burtaniya ya nuna cewa an samu raguwar ɗaliban Najeriya da ke zuwa karatu a jami'o'in ƙasar da kashi 65 cikin 100. Wannan na zuwa daidai lokacin da ake shirin soma zangon watan farko na karatu a Burtaniya nan da watan Satumba. Wannan dai bai rasa alaƙa da tsananin halin rayuwa da kuma bayan tattalin arziki da ake fama da shi a Najeriya. Rahoton ya kuma ce an samu raguwar kashi 44 na yawan ɗaliban ƙasar Indiya da ke zuwa karatu a Burtaniya. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubairu Ahmad.
Kasashen Najeriya da India dai na cikin na gaba-gaba a duniya da ɗaliban suke karatu a ƙasar ta Birtaniya. Jaridar Financial Times ta Birtaniya da ta wallafa cewa an samu raguwar ɗalibai daga ƙasashen duniya da ke karatu a jami'o'in ƙasar da kusan kashi 35 cikin 100 idan aka kwatanta da adadin da aka samu a watan Agustan bara na shekarar 2023 da ta gabata. Wannan kuwa bai rasa nasaba da halin matsayin tattalin arziki da Najeriya ke fuskanta da ya haɗa da ƙarancin kuɗaɗe da faɗuwar darajar naira da sauransu. To koya wasu daga cikin ɗaliban da ke tafiya neman karatu zuwa ƙasashe irin Birtaniya ke cewa? Malam Isa Kamal ɗaya ne daga cikin masu wannan ƙorafi.
Lokacin da na nemi tafiya karatu, to da na yi applying, to cikin wannan yanayin saboda hauhawan ko in ce rashin darajar ko kuɗaɗenmu na Najeriya da kullum ababen darajar namu yake koma ƙasa, sai aka sami akasi idan na biya kuɗin makarantar kaɗai kuɗaɗen sun ƙare. Kuɗin da zai ishe ni in yi rayuwa a can, kuɗin jirgi, kuɗin kiwon lafiya da sauransu. Sai muka auna cewa abin in ka tafi karatun ma gaskiya tafiya ma bai ma yiwuwa.
Bayan haka ne yanzu wani mataki ka ɗauka na gaba?
To daga baya kuma sai na fuskanci abin kullum abin dalar ƙara lalacewa take, wance irin ƙara lalacewa take. Sai na ce to gara in koma daga gida in yi abin na a nan Najeriya.
Wasu mazauna Birtaniya sun bayyana dalilan da ke ƙara sa ɗaliban Najeriya ci gaba da gujewa karatu a ƙasar. Dr. Anas Tukur Balarabe Sakkwato wani mazaunin ƙasar ne da ya kammala digirin sa na uku a jami'ar Portsmouth.
Eh to gaskiya wannan magana gaskiya ce da yawa. Gaskiya ɗalibai yanzu zuwa Birtaniya ya zama musu wani abu wanda da kila sai su gani a mafalki. A dalili abubuwa da yawa. Abu na farko shine a karyewar darajar naira. Da pound yakan canju zuwa 500 zuwa 600 zuwa ɗari. So yau pound ya kai naira 2,100 za ta baka fan ɗaya. So wanda duk zai kashe fan 1,000 a misali idan haya zai biya, kaga sai ya kashe wajen 2,100,000 a wata guda kenan. So zaman shekara guda kuma a ɗaki ba a gida ba, mutum zai kashe wajen miliyan 12 ko fiye da haka.
To ba ga tsadar kuɗin haya da abinci da sufuri da sauransu, kamar shi ya tsarin kuɗin makaranta kan shi?
Wanda zai biya fan 18,000 a shekara misali, wanda zai karatu na undergraduate degree, digiri.
Na farko kenan, kaga zai kashe wajen naira miliyan 32 a kuɗin makaranta a shekara. So idan ka haɗa miliyan 32 ɗin da zai kashe da miliyan 12 ɗin da zai kashe, misali kuɗin makaranta da kuɗin zama, ka kuɗin a tsakanin waɗannan kuma akwai abincin da zai ci na yau da kullum da tufafin da zai saka da harkar transport da kuma wasu essentials na rayuwa waɗanda rayuwarsu za su allaka gare su. To kacokan dai za ka ga cewa a shekara ɗaya sai mutum ya buge naira miliyan 50.
To kasancewar kai ka daɗe a ƙasar har ma ka samu yin digiri kusan na uku, kamar dokta, ya ka lura da shigowar 'yan Najeriya don neman karatu a nan Birtaniya?
Gaskiya ya ragu kuma dole ya ragu. Ƙari da tsada da kuma polisin da su suka canja ya haddasa raguwar zuwan 'yan Najeriya sosai.
Ɗalibai daga ƙasashen duniya suna biyan makudan kuɗaɗe domin zuwa karatu a Birtaniya. A shekarar 2019 gwamnatin ƙasar ta tsara burin samun ɗalibai 60,000 a duk shekara daga ƙasashen duniya, sai dai abubuwa da dama sun mai da hannu agogo baya, ciki kuwa har da matsin tattalin arziki da kuma kyamar baƙi. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, gwamnatin jihar Kebbi ta baiwa ma'aikatan kiwon lafiya na wucin gadi su fiye da 200 takardun kama aiki na dindindin bayan korafin da suka yi a shirin A Faɗa a Cika na BBC da tallafin gidauniyar Makata.
Mun gode ƙwarai, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo.
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Gaskiya ga lokacin nan yan BBC sun zo, kuma gaskiya ina ma Allah godiya, ina yi musu godiya tare da gwamnan jihar. Sun zo mun nuna musu cewa mun yi kusan shekara 18 muna aiki na wacin gadi. To gaskiya alhamdulillah, yanzu sun kira mu sun ba mu ofa.
To sai ku kasance da mu a shirin hantsi domin jin ƙarin bayani. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Raheem Sterling ba zai buga Chelsea kara cike gurbin shiga Europa Conference League ba da za ta kara da Save ranar Alhamis. Haka kuma bata sa sunan Ben Chilwell da Wesley Fofana da kuma Tosin Adarabioyo ba cikin waɗanda ta aiki wa hukumar ƙwallon kafa ta Turai UEFA. Ranar Lahadi wakilan Sterling suka fitar da sanarwar neman makomar ɗan wasan bayan da ba a sa sunansa cikin waɗanda suka fuskanci City ba a Premier League. Chelsea ta kashe makudan kuɗi wajen sayan 'yan wasa 11 tun kan fara kakar bana. Kenan coach Enzo Maresca yana da manyan 'yan ƙwallo sama da 40 a ƙasa. Haka kuma ta amince da sake ɗaukar yawa Felix daga Atletico Madrid, ta kuma za ta bayar da Conor Gallagher. Wolverhampton ta yi tayin karɓar aron mai tsaron ragar Arsenal Aaron Ramsdale da yarjejeniyar siyan sa 2025 idan har ya taka rawar gani. Ramsdale ya rasa gurbinsa na golan gonarsa 2023 bayan da aka ɗauko aron David Raya daga Brentford wadda ta mallake shi daga baya. Ramsdale, wanda ya koma Emirates daga Sheffield United, ya buga wasa 11 wanda yake da sauran ƙunshi yarjejeniyar kaka biyu. Ingila ta je da shi Euro 2024 a Jamus. Southampton ta kammala ɗaukar Mateus Fernandes daga Sporting Lisbon. Tuni dan wasan tawagar Portugal ta matasa 'yan ƙasar shekara 21 saka hannu kan kwantaragin kaka biyar a ƙungiyar da ta koma buga Premier League a bana. Fernandes ya yi wasa biyar a Sporting wanda daga baya buga wasannin aro a Estoril. Ranar Asabar Southampton za ta karɓi bakuncin Nottingham Forest a wasan mako na biyu a Premier League. Everton kuwa ta ki sallama ta da Marseille ta yi wa Neal Maupay. Mai shekara 28 yana da sauran yarjejeniyar wata 12 a Everton wanda coach Sean Dyche baya amfani da shi. Ɗan ƙasar Faransa ya buga wasannin aro a Brentford da cin ƙwallo takwas a kara 31. Daga ƙarshen shirin, tawagar Birtaniya ta bayyana 'yan wasa 215 da za su buga mata Paralympic a Paris a bana. Kaso 63 cikin 100 mata ne, karan farko da mata da yawa za su wakilce ta fiye da waɗanda suka je a Tokyo 2020. Birtaniya ta shiga wasa 19 daga 22 da za a gabatar a Faransa. 'Yan wasan da suke da yawa su ne a tseren kekuna da tseren kwale-kwale.
To a gaida Muhammad Abdu, kuma zai dawo a shirin mu na hantsi da cikakken labarin wasannin. Kafin mu yi sallama ga wannan sanarwa.
Shin kin aike da labarinki na gasar Hikayata ta BBC Hausa ta bana? Idan baki ba, to ki hanzarta yin hakan domin a ranar 24 ga watan nan na Agusta ne za a rufe gasar. Domin samun cikakken bayani kan yadda za ki aike da labarin naki, za ki iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com.
Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To mata, sai a hanzarta a turo da labari kafin rufe wannan gasa. To masu saurare, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin. Amma nan da minti 30 za mu sake dawowa kan mita 21 da 25 da kuma mita 31. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa shirin da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa ni da ku, ni Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama.